Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Kai ka bashi kuɗinsa, kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka.
Ta ci kuma, ta ci kuma, ta ci.
Amanda! Ya haka?
Kes ne na mata.
Ah, babban kes ne. Me faru?
Ba abu ne asiri ka ce mun customers.
Ah, wannan tun daga copyright har human right ne. Amanya!
Allowance, allowance. Kai, you are under arrest.
Da na yi me?
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ani na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data tafi tawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajenka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code, ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya, idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce, ni ne nake miki ƙarya?
Ko jogo da ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hamshin, da ya ka sai datar ka?
Eh, haka na sa yallaɓai yanzu nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo kenan, ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yallaɓai.
Ke, you are under arrest for yi wa wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai mana 2 gig na E3 data. Kes kunas.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzu nan.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Adamawa, 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Yawa jama'a, ina da tambaya guda ɗaya. Wanda ya amsa mu wannan tambayar zan ba shi ₦10,000 kyauta.
Muna jin ka.
A menene fi komai daɗi a duniya? Ruwa. Ka faɗi.
Ai babu kamar ka kasa ka siyar.
No.
Aure, soyayya.
A'a.
A biya mun maka.
A'a.
Rashin sanin ranar mutuwa.
No.
Zaman lafiya.
Yawa yar gari, kin tanka daidai kuma kin ci 10,000, amma ina so ki mun ƙarin bayani akan zaman lafiya.
Kwarai, zaman lafiya. Domin mu mutanen Birnin Gwari mu muka shaida haka.
Kwarai kuwa.
Domin shekaru 3 da suka wuce ba mu isa ba a wajen nan ba. Babu batun saye da sayarwa.
Babu batun ziyara ko sada zumunci.
Babu bacci mai daɗi. Kullum muna cikin fargaba.
A kowane lokaci ana iya sace ka ko kuma a shigo har cikin gari a kashe ka.
Duk abin da mutum ya tara yana mishi kallon kuɗin fansa ne.
A sauran yankunan kudancin Kaduna kuma an haifar mana zaman doya da manja.
An ƙaƙaba wariya da ƙin jinin kudanci wanda ya haifar da zaman ɗaɗɗar.
Komai dai ta ɓangaren zaman lafiya ya taɓarɓare.
Yadda ta lalace tsakanin musulmai da kiristoci, hakanan tsakanin Hausawa da Fulani.
Ƙwarai kuwa, saboda gonaki sun zama saura, babu dama a fita a noma su.
Kiwo baya yiwuwa yanzu. Ko da ma an fita kiwon sai kaga an rasa shanun ko kuma makiyaya.
Kasuwanni sun zama rumfuna, babu mutane.
Amma daga hawan gwamna Uba Sani sai tattara hankalinsa wajen dawo da zaman lafiya.
Aka shigo da kowa wanda ya kamata, aka shimfiɗa tsari na adalci yadda kowa ya gamsu da shi.
Aka samu sulhu tsakaninmu, aka dawo mana da zumuncinmu da ƙaunar junanmu.
Yanzu a birnin Gwari da kewaye za ka iya zuwa ko'ina, ko da rana ko da dare.
A ko'ina a kudancin Kaduna an dawo da wannan zumuncin da kuma ƙaunar juna.
Babu wanda suka fi mu cin moriyar gwamnatin Uba Sani.
Haƙƙun, domin da babu zaman lafiya duk waɗannan abubuwan da muka lissafa to da ba za su samu ba.
Amma da taimakon Allah da kuma jajircewar gwamna Uba Sani, sansanin yaƙi ya koma sansanin kasuwanci.
Aminci ya maye gurbin fargaba, noma ya kori yunwa.
A bawan Allah, a wannan tambayar da kai, ni na fi kowa canka. Ya za a yi 10,000 ni ma za a bani ɗan nawa kasan ne a ciki ko kuwa?
Abokina, kwantar da hankalinka, kowa a nan wajen zan ba shi kyautar ₦10,000.
Ga shagon waƙar gwamna Uba Sani, ga Auta Waziri mai waƙar Uba Sani, ga bakon waƙar gwamna Uba Sani. Saurara.
Balaraba, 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 Balaraba.
Balaraba, da Allah ki yi haƙuri da dukkanin abubuwan nan da suka faru, ki daure ki zauna a gidan aurenki. Wannan abin da ya faru dukkan mu ma ya shammace mu ne. Shi kanshi ya yi nadamar aikata abin da ya aikata, don ya gane ma ba laifinki ba ne. Don haka kada ki bari ki koma gidan aurenki da baƙin cikin wannan abin da ya faru. Yawwa, don gaba ɗayanmu babu wanda ya ji daɗin a wannan abin da ya faru. Gaba ɗayanmu da baƙin cikin Faruk ma muka kwana.
Ya ne TJ, abinka ya fara yin yawa fa.
To, ai gare yayi yawa ɗin, kai kanka ka san cewa ka fi kowa sani na.
It's okay. Ci gaba. Hello?
Na'am, Anta Amina. Eh, ku fito da Allah ku zo compound mana ku tare ta. Eh, yanzu nan mun kusan karasowa, muna tare. Yawwa.
A'a, to dama gargaɗi ai ba kai nake yi ba, ina ruwanka da kai nake magana?
Wallahi ka yi sa'a TJ, abubuwan nan suna nesa.
Don girman Allah ka matso da su kusa, waye kai? Ai na fi ka iskanci, na sani.
Iskanci.
Kaɗai na zaɓa, kai ne na bai sarauta. Babu kai ba zan ba, mai malaka zuciyata.
Da gani mun yi sabo kuma mun kamo tuta. A zamanin masoya mu kuwa mun bambanta.
Wa nake gani in ba kai, kai ne ɗin dai kai.
Wa nake gani in ba ke, ke ce ɗin dai ke.
Mun samo sa'a, mun nemo
soyayyar juna. Balaraba, gata, Balaraba, sai gaki, Balaraba, oh oh, Balaraba, ba ke.
Masha Allah. Amarya ta iso.
Sannan ku da ƙarasowa. Sannu. Balaraba, ki haƙuri ko? Aure ya zo da jarabawa.
Wannan maganan ba a nan za mu yi shi ba. Shiga ciki mana.
Sannu. Yawa.
Ta gaske kwaikwaya riba ce, mu dai mun rikide a soyayya mun yau dace. Soyayya ce za mu yi za mu kuma Balaraba gata.
Hajiya.
Na?
Ya ɗauko ta.
Wace ce?
Yaya Faruk ne ya ɗauko Anti Balaraba.
Alhamdulillah. Sun bashi ita? Gaskiya mutanen kirki ne da har suka bashi matan nan. Da waɗansu ne abin da ya faru ɗin nan ba, wala ko me zai faru ba za su bashi matan nan ba.
Wallahi Hajiya, ko ni aka yi ta haka ba zan bata ta koma ba. Kawai saboda sun ga watakila yana da kuɗi ne sha suka bata ya ɗauke ta.
Ai ko iyayen Balaraba ba kwaɗayayyu ba ne. Ba ruwansu da abin duniya. Kuma bayan haka ma, ai yarinya dai ka san irin son da take masa ko? Wato, yanzu bari in je in gaya babanku. Dama ya ce idan sun dawo in tada shi.
To Hajiya, ni ma bari in je in zauna a falo.
Dole sai ka yi haƙuri. Ka cire wannan cutar da ke cikin zuciyarka saboda kai fa magidanci ne yanzu da kwai hakkin iyalinka a kanka.
TJ, ni dan Allah ka bar ni. Ha'a, tun ɗazu ka sana gaba kana ta min wasu irin maganganu, yaron ka ne ni, kai ka haife ni?
Ba haka ba ne. Dole ne na gaya maka gaskiya saboda ka sani cewa ko mahaifinka bai san ka kamar yadda na san ka ba. Wannan cutar da ke cikin zuciyarka dole sai ka haƙura ka cire ta saboda shi yawan fushi da kake gani yana matuƙar kawo tashin hankali da kuma da na sani.
Na ji. Na gode Sheikh TJ. A tashi lafiya.
Ba haka ba ne. Wannan yarinyar ya kamata ka gane cewa tana matuƙar son ka.
To ni ma ina son ta ai.
Ba cewa ne ba ka son ta ba. Idan har kuna son ku mori san, dole sai kun yi koyi haƙuri da rashin hayagaga da kuma kwanciyar hankali a tsakaninku.
Kai waya kake ta alaƙanta da wasu irin kalmomi ne? Ni fa ba mahaukaci ba ne fa, na fa san me nake yi fa TJ.
To ai wasu da su zauna da mai hali irin naka sun gwammace su zauna da mahaukaci mai haƙuri da natsuwa da kuma sanyin rai.
Okay, so mahaukaci ma ya fi ni kenan ko? Kai ni fa na san mutane suna kamanta ni fa da mahaukaci fa. Ina fa ganin duk abin da koya muke da mutum TJ, wallahi za mu iya bata.
A to ku bata mana, waye kai to? Waye ne ba zai bata da kai ba?
Ya haka ka zo ka tsaya mana tunzuru tunzuru ko gaisuwa ba za ka yi ba me?
Abba ne ce in kira ka. Ya TJ, na wuni.
Je ka ce ina zuwa.
Mazab, ya kake? Ya karatu kuma? To masha Allah.
Ya ko za mu je tare?
A'a, ba za mu je tare ba, kawai ka je. Ta iya yiwuwa akwai abubuwan da za ku tattauna wanda ni ba sai na sani ba.
Okay.
Kai yanzu ba za ma ka bani haƙuri ba kenan. Ko haƙurin ma kai baka iya bayarwa ba.
Yau na ga iko Allah. In baka haƙuri kai me na yi maka kai?
Dukkaninmu sai ka bi kowa ka ba shi haƙuri saboda ka zubar mana da mutunci.
A dan Allah, a to gaskiya ya kamata na bi kowannen ku na kwanta na ba shi haƙuri. Bari in fara da kai. Dan Allah ka yi haƙuri TJ.
Da Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kullun ka da Allah. Mahaukaci.
Za mu yi waya.
Kin ga mu nan? Mun san tasowar Faruk tun yarintar shi har yawa yau. Haka ya taso kamar sakago. Ko dariya baya sanyi akai-akai.
Amma fa mutumin kirki ne. Yana da kyauta, yana da son danginsa, ga kuma ziyara akai-akai. Sai dai fuskar nan tasa kan, kar ma mutum ya yi tunanin zai sakar masa ita.
Sai da insha Allah Balaraba, muna fatan ki canza mana Faruk ya zama sabon Faruk, ba wanda muka sani a da ba.
Allah ya shige mana gaba.
Amin ya Allah. Kin ga? Da rarrashi, da fara'a, da addu'a, da kuma haƙuri. Insha Allahu, muna sa ran zai canza.
Allah ya sa ta iya.
Wa alaikum salam.
Anti Laila?
Na'am Balaraba.
‘Yar uwarki ce?
Yaya ta ce, ita nake bi a gidanmu.
A'a. Ai ni da na yi zaton koke kaɗai ya ɗauko.
Eh, ita kaɗai ya ɗauko. Ni ma dai na biyo ta ne saboda na tabbatar ta iso gidan lafiya. Sannun ku, ina wunin ku.
Yawwa, sannu.
Yawwa. Ai da bai kamata a ce ya ɗauko ta ita kaɗai ba. Ya kamata a ce ta taho da 'yan rakiya.
A'a, kin manta mijinta ne ya je ya ɗauko ta? Kin ga, tashi mu ba su wuri. Bari mu ba ku wuri ko? Bismillah.
Yanzu banda an ce gida ne na gidaje masu mutunci da hankali da girma. Su waye za su ɗauki wannan shashanci da rashin hankali? Kuma wannan kaɗai ya cancanta ko kuma ya zama wani tushe da za ka riƙe mana yarinyar nan da soyayya da gaskiya da kwanciyar hankali. Amma me aka samu? Akasin haka daga farko. Ya kamata kuma ka zama mutum mai danne zuciya da zafi, ka sanya zuciyarka duk in wani abu na hasala ya taso maka. Ni abin da yake bani mamaki ma a ce kullum magana ɗaya ke. Duk zaman da za a yi magana ɗaya dai za a tattauna kan halayya da ɗabi'u, ka rage kaza, wane daina kaza, wane kar ka yi kaza, wane zai kai kaza. Izuwa yanzu kamata ya yi a ce an daina, an wuce wannan wurin. Gaskiya ban ji daɗi ba, bai kamata ba.
To yanzu kai baka ji kunya ba da Allah da ka je gaban iyayenta?
To Hajiya, kunyar me zan ji? Kuskure da ya riga da ya faru. Me za a iya yi?
Kunya ba sai yana da ita ba. Ai kunya sai mutum yana da kunya sai ya tashi ya san amfanin da, amma ba ka da ita to ya za ka yi?
Haba Abba.
No, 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 Faruk. Try to learn how to control your anger, please. Yanzu ko da wani abun ne da zarar ka ga an yi maka, kar ka yi reacting cikin gaggawa akan lokaci. Deep inside you, yi ƙoƙari ka rinka subhanallah, subhanallah, la ilaha illa anta, a'udhu billahi. Ga sun abubuwa da yawa wanda za su taimaka Allah cikin Ubangiji ya kwantar maka da abubuwa.
Shikenan Abba. Zan yi ƙoƙari. I'll try.
Better. Better. Yanzu ita ina yarinyar take?
Tana can wajen su Anti Nabila da Umma Amina.
It's okay. To, ka yi ƙoƙari in an jima ka kawo ta ku zo tare. Akwai magana da za mu tattauna da ku. Insha Allah ko?
To.
Better.
Wannan Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na kamfanin data na Cash Pay Soap. Don Allah ku tafa masa. Ambassador, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau. Na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Ni ne CEO na Kashful Ali.
Cash Pay Sub.
A matsayina na ambassador ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya.
Cash Pay Sub,
Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal.
yadda Cash Pay Sub
Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da Cash Pay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali, ba kamar yadda aka saba ba.
Sub Yadda Cash Pay Sub
ba ta cajin naira ɗaya ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Cash Pay Sub,
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana.
Cash Pay Sub.
Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin ya kuma ki ci moriyarsa.
Cash Pay Sub
Bayan kin yi rijista na sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane.
Cash Pay Sub,
Daga nan sai su buɗe Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Cash Pay Sub.
Wow, Daddy, ai wannan kamar mun baro gida ne mun zo gida.
Eh, haka tsarin A and U apartment yake. Gida ne a nesa da gida.
Amaryata, to ya kika ga wajen?
Wow, this is too big.
To kuma ɗakuna nawa ne a nan?
Ɗakuna guda biyar ne. Akwai ɗaki a nan gurin bayan wannan falon. Sannan a baya akwai boys quarter guda ɗaya inda mai gadi zai riƙa zama. A hawa na farko akwai falo guda ɗaya da ɗakuna guda biyu.
Wannan dalilin ne sa na ce bari in ɗauko ki in gudu da ke nan wajen, saboda tun da aka yi bikin nan namu yan ziyara da maƙota sun isa ban mu saka tamwala. Ni da ke shi sa in ce gwandan ɗauko amarya ta an kata iya new apartment mi party.
To ai wannan sai na ɗauka yau ne zan fara amarcin nawa.
Sannan a hawa na biyu akwai master bedroom da balcony. Daga nan gefen kuma ga kicin can, za ku iya zuwa ku dafa mana duk abin da kuke so ku dafa mana.
Wuta 24 hours, sannan ke mai social media wifi ɗinsu shi ma 24 hours ne baya ɗaukewa. Ban san wani apartment da ya kai a new apartment a faɗin jihar Kano ba.
Na ce ba, amma dai za mu ƙara kwanaki akan kwanakin da muka ɗauko ko?
Eh, ba matsala. Amma dai yanzu ku shirya ku fara yi mana abin da ya kamata ku mana.
To ya batun security kuma?
110% security. A new apartment wata sabuwar duniya ce da aka gina aka ƙawata a cikin jihar Kano.
Masha Allah, ai na gani.
Yayin da kuka shirya zuwa Kano daga ko'ina kuke, mun tanadar muku masauki da babu irinsa. A&U Apartment sun shirya dukkan irin yanayin da za ku zo. Hutu ne tare da iyalanku. Wani babban mutum ne zai gana da jama'arsa, naɗin sarauta ne da dai sauransu. Ku neme mu domin samun lafiyayyen masauki ku da jama'arku. Muna nan a unguwar Daurawa, layin Barista Aliyu Umar, A&U Apartment. Sai kun zo.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry ta
Kamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ku sai Dahir Curry.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Balaraba, kin san me ya kawo ni?
A'a.
Na zo ne na tabbatar miki da wani abu. Wallahi wallahi, wannan abin da ya faru a sanadiyyata. Wallahi ban yi dan na raba auren ki da Faruk ba.
Anti Laila, ba sai kin rantse ba.
Wallahi Balaraba, ban taɓa nufin ki da sharri ko mugunta ba. Hasali ma tausayi kike bani. Ina tausayin ki saboda ke mace ce mai haƙuri, mai kawaici, mai kunya. Gaba ɗaya hankalina yana tashi akan wannan mijin naki. Ina tunanin kai ya zo ya dinga cutar da ke. Amma dai ina miki fatan alkhairi. Ina fatan Allah Ubangiji ya ɗaura ki akan shi. Allah ya canza miki shi, ya zama mai sanyin zuciya.
Amin Anti Laila, wallahi na yarda da ke har cikin zuciyata. Na san kina sona.
Balaraba, ba za ki gane ba ne. Hankalina ya tashi sosai. Faracin ummanki ya ɗaga min hankali. Tsoro na guda ɗaya, kar a canza miki tunani a kaina, Balaraba.
Har abada ba zan manta da irin kulawan da kika mini ba tun ina ƙarama. Duk wani lokacin da kika samu abinci ba za ki amfani da shi ba sai kin rage mun. Wani lokacin ma za ki iya hana kanki ki bar mun. Na yarda da ke Anti Laila, kuma na san ba za ki taɓa min mugunta ba.
Balaraba. Balaraba ta so. Ikon Allah. Sai da kika biyo ta nan ko? Ki dai kin rantse tsakaninki da Allah ba ki ba yariyar nan ta yi zaman aure ba.
Wallahi Hubbi ta zo ne.
A'a! Kisan duk abin da ya faru duk ita ta jawo? Wannan marasa kunyan ita ce sila. Don haka ki saurari duk abin da za ta faɗa miki.
Faruk, kada fa ka manta. Balaraba ƙanwata ce.
Ai ko tagwaye ne ku, ni me ya shafe ni? Kawai dai ke kika jawo na aikata abin da na aikata yau. Duk kuskuren da na yi.
Ka ce ni ce na jawo ka aikata?
Sosai.
To ka yi haƙuri ka yafe mu. Balaraba, zan tafi. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Ina za ki? Tsaya. Tsaya mana ke! Ki tsaya in miki iyaka da gidan nan ina gaya miki. Kina ji na? Ina take? Ke! Ke! Ba magana nake miki ba? Kina ji na? Kar ki sake zuwa gidan nan. Kar ki sake zuwa saboda yanzu Balaraba a ƙarƙashi na take. Iko ta ce, mallaka ta ce. Sai na ga dama wani zai zo ganta. Idan na ce ma kar ta sake ganin ki ko ke ko gidanku ne na ce kar ta sake zuwa, wallahi dole ta yi biyayya. Kina dai ji na ko? Zan ɗau mataki kika sake zuwa gidan nan.
Faruk, kar fa ka manta ni yayar Balaraba ce. Balaraba ƴar uwata ce kuma jini na ce.
Kin san da hakan shine kika nemi ki min rashin mutunci? Wallahi idan ba dan ke ba ma yau ko da ban saki Balaraba ba.
Okay, daga yau na maka alƙawarin ba zan ƙara taka kafata a cikin gidan nan ba. Ko da a waya ba zan ƙara kiran Balaraba ba. Kawai fatan da nake mata shine Allah ya bata ikon haƙurin zama da kai.
Amin amin. Ɗan rashin kunya. Ko a girma na girme ki. Inda za a bibiya da shekarun da na baki ma ba kaɗan ba. Sai ki dinga ɗaura kanki wani girman kai, wai ke wata ce. Shirme kawai. Wallahi kar ki sake zuwa nan, kina ji na ko? Sai na miki rashin mutunci, sai na A ɗaya dai mana. Me yiwa na samu miki wani abu na nafe? Ɗan rashin mutunci kawai. Kai!
Ɗan kai daɗe.
Zo nan.
To.
Duk ranar da kaga wannan matan ta zo gidan nan, ko bana nan ka kira ni a waya.
Ranka daɗe, ko in hana ta shigowa gaba ɗaya.
Shaye-shaye kake yi? Bai bai ne kai dama ban sani ba? Eh, banza mahaukaci na ce ka kira ni a waya.
To ranka ya daɗe, to. Bai taɓa kira na mun rabu cikin salama ba, daga zagi sai mari.
Kina ji na? Kar ki sake zuwa gidan nan. Kar ki sake zuwa saboda yanzu Balaraba a ƙarƙashina take. Iko ta ce, mallaka ta ce, sai na ga dama wani zai zo ganta. Idan na ce ma kar ta sake gani ko gidanku ne na ce kar ta sake zuwa, wallahi dole ta yi biyayya. Kina dai ji na ko? Zan ɗau mataki kika sake zuwa gidan nan.
To wallahi bari in gaya muku wata magana. Kun ga duk ranar da a cikin gidan nan wai wata take tunanin wannan ɗanta ne, wannan ba ɗanta ba ne? To wallahi za ku wayi gari wata rana kuna cikin nadama. A yayin da ɗan naki da kike ganin kin haifa, sai ɗan da baki haifa ba ya miki abin da ɗan naki ba zai miki ba. Ba ruwan Allah, ba daidai ba ne ka dinga ganin wannan ɗanka ne, wannan ba ɗanka ba ne. Ni ba zan yadda da wannan a cikin gidan nan ba. Mace tana da ɗa ne? Ai ɗa na gida ne, ɗa na mai gida ne. Waye wace ce a cikin ku ta zo da ɗa? Don haka ina gaya muku, wajibinku ne ku biyun gaba ɗaya ku haɗa kan yaran nan, ku yi musu tarbiyya, kuma ku ji tsoron Allah akan tarbiyyarsu. Amana Allah ya bamu, ɗa amana ce. Amma wallahi ba zan lamunci ku raba min kan 'ya'ya ba, wallahi ba zan yadda ba. Akan me ba za ku haɗa kan 'ya'yan gidan nan ba, wanda ko bayan ranmu za su zama yara masu albarka su yi mana addu'a?
To malam, ya naga kana ta kallo na kana ta magana.
A'a, da wa nake, da ke nake mana Hannatu. Ba zan ɓoye miki ba Hannatu. Abin da kika yi jiya a gidan nan wallahi kwata-kwata bai min daɗi ba.
To shikenan malam, ka yi haƙuri.
Ai ba ni zaki ba wa haƙuri ba. Asabe zaki ba wa haƙuri.
A'a malam, ni ba sai ta bani haƙuri ba. Ba komai. Amma dai abin da nake dubawa, yadda take ɗaukar Lela ba ta ƙaunar Balaraba, ba haka ba ne ba. Ni kuma na san cewa ko ita da ta haifi Balaraba ba ta kai ta santa ba. Kawai dai dan ita mahaifiyarta ce.
Habawa ya Asabe, ashe dai haihuwa ƙarya ce.
Ya isa haka, ya isa haka. Ba gaba take da ke ba? Eh, to wallahi bari in gaya muku, in ba za ku haɗa kanku ba, wallahi zan ɗau mummunan mataki a kanku. Kai kuma abin da nake so da kai Mubarak, ka ji tsoron Allah. Ka sani kai namiji ne a cikin gidan nan. Yadda wannan take uwa a wajenka, wannan ma mahaifiyarka ce. Babu bambanci tsakanin wannan da wannan. Duk iyayenka ne, wajibinka ne ka girmama kowa. Ka ji na gaya maka.
To Abba, insha Allah za a yi ƙoƙarin yi musu biyayya, insha Allah ba wani bambanci da za mu nuna.
Allah ya maka albarka. Haka nake so.
Balaraba, Balaraba, kin san ina son ki ko? Ni a irin san da nake miki, gaskiya, gaskiya zai yi wuya a samu wani namiji wanda yake son mace kamar haka.
Hubbi, na sani, wallahi na sani.
Ni fa ko kar ki saurari fa maganar mutane. Kar ki ji maganar mutane har irin su ƴar wannan ta taki. Duk shirme suke yi. Amma ni kadai, ni kadai na san inda nake ji a cikin raina akan ki Balaraba. Wallahi ina son ki. Balaraba.
Hubbi.
I love you.
Wata rana ba mu ne ba, wata rana ba mu ne ba, inda rai da rabo sai mun zauna, inda rai da rabo sai mun gana.
I love you too.
Kin san me? Yasa yadda zuciyata take ko? Inda nake jinki a cikin raina kai. Ni I don't know wallahi, amma faɗa wa mace ina son ta ba ƙaramin aiki bane fa a wajena. Amma wallahi ban san me kika min Balaraba. Wallahi ina son ki Balaraba. Ina son ki sosai kuma bana taɓa so mu rabu.
Hubbi, son da nake maka ne yasa zan iya zama da kai a kowane yanayi. Ban damu da mamakin mutane da suke ba irin yadda na damu da kai. Duk da dai yawan fushinka, na san zan iya zama da kai. Kuma na san in fushinka ya kau, ka danne zuciyarka, to zan iya cewa babu macen da ta kai ni sa'ar miji a wannan zamanin.
Uwar ‘ya'yana Balaraba, a bakiyar rayuwa Balaraba, Balaraba, Balaraba,
Amma Balaraba, ki fa sani ba, zuciyar ta ma tana da rana ne. Ni fa da za ki fahimci abu ɗaya kawai a kaina shine ni san ba na son raini, shikenan.
Ai kowa yana da zuciya. Kawai danne ta ne da controlling ba kowa ya iya shi ba.
To shikenan. Yanzu mu je. Abba yana son ganin mu. Ya ce yana son ganin mu tare, yana jiran mu.
To.
Mu je amaryata.
Wato saboda wannan hali nasa sa na dage cewa lallai lallai zo nan akwai ɓangare da yake a gida da zai zauna a ciki. Ya sa ban aminta a ce an tafi wani can wani guri an je an zauna ba. Ya yi nesa da gida. Ya zamana ko da wata matsala za ta taso a tsakaninku, ya zamana mu ne mutane na farko da za mu samu masaniya a kai. Ba dai ma fata ake ba, ba a fatan wani abu ya faru a tsakaninku. Amma an yi wa tafkar hanci. Ko?
Haka ne. Sai dai mai ta addu'ar Allah ya taƙaita matsalar. Amma dai zama da Faruk, zama na dindindin Alhaji a ce wai kuma ba za a samu matsala ba. Kai.
Haba Hajiya, a dai mini fatan alkhairi ko?
Dama fatan alkhairi kan Faruk kullum a cikin yi maka muke yi. Kullum addu'ar da muke yi muku kenan. Kuma addu'ar da muke yi ce ma ta sa Allah ya amshi addu'ar mu ya baka macen da za ta iya haƙurin zama da kai.
Balaraba.
Abba.
Muna ƙara miki godiya da kuma fatan alheri da kika yarda kika aminta kika karɓi ɗanmu a matsayin abokin zama. Duk abin da ya faru tsakaninki da Faruk na saɓani, idan har kina jin a zuciyarki cewa akwai buƙatar a shiga tsakani ko kuma kike tunanin za ki kai ƙara wani waje, to kan magana ta fita waje. Ki zo ki same ni kai tsaye, ki labarta min ko kuma ki samu Hajiya ki mata bayani. Kin ji?
Na ji Abba.
Amma Abba, to ni ma idan ta min wani abu zo in same ka kai tsaye kenan faɗa ma.
Waye zai baka wannan damar? Kai aka ce duk abin da aka yi ma an baka dama kai ma ka zo ka amayar da ƙorafinka, ai aƙalla ba ka zo falon nan ba gidan nan ka zo aƙalla sau 10.
Ƙwarai da gaske.
Abba, Abba. To ai sanin hali. Kai ne fa mutumin da ko da yaushe idan kallo aka yi maka ma baka gamsu ba ya zama ƙorafi a gurinka. Atishawa aka yi ma ka ji sautinta ya yi ƙarfi, shi kansa shi ma abu ne mai ɓata maka rai. To don me mutum da yake da irin waɗannan ɗabi'u za ka ba shi dama ka ce shi kenan je ka ƙara? Kai dai ka tsaya iyakacinka. Wannan dama ita kaɗai na bayar.
A haba Abba.
Exclusively ita kaɗai aka ba wa banda kai a ciki.
Kai da koyin wa kake ji sai ka huce akan na kusa da kai?
Haba, ba fa mahaukaci ba ne ni.
To, a Balaraba, muna ƙara miki godiya da kuma fatan alheri, musamman yadda kika aminta kika amince kika karɓi ɗanmu a matsayin abokin zama. Kuma kin yi namijin ƙoƙari tare da nuna haƙuri duk tsawon lokacin nan da yake zuwa hira gurinki da ba a samu saɓani ba ko wani ƙorafi, ba ki kuma nuna cewa kin ƙosa kin yarda da shi ba kya ra'ayinsa ba. Har aka kawo lokacin ɗaurin aure, har aka kawo abin da ya faru jiya katoɓarar da ya yi. Babu shakka lalle ke ce kika fi cancanta ki zama matar Faruk.
Tabbas, don ku ta zama amsar addu'anmu da muka daɗe muna yi cewa Allah ya bashi mace ta gari wacce za ta iya jure zama da shi da halinsa.
Gaskiya ne.
Kai, haba, a gaban na insha Allahu, insha Allahu zan baku mamaki.
Wani mamaki? Ba ma buƙatar mamakinka. Ka riƙe mamakinka iya gurinka. Mu abin da muke buƙata a tattare da mu, Yarinyar na yarinyar arziki ce. Ka riƙe ta da gaskiya da amana da kyautatawa da soyayya. Duk abin da take so kai mata.
Gaskiya ne. Shi kenan.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
A jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Zamanin da dole ne ka kasance a cikin makaranta domin samun digiri ya wuce, kamar yadda na samu damar yin wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana.
Ko kai magidanci ne, matar aure da iyali, uwar gida, mai aiki ko mai kasuwanci wanda ba za ka iya barin aikinka ba.
Matasa masu yawa da ke da karatun sakandare suna shiga jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu wajen ci gaba da koyon wasu sana'o'i ko gudanar da kasuwanci yayin da suke karatu. Alal hakika wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su iya yin karatu saboda saukinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in ƙasa NUC. Saukin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a faɗin duniya. Sannan sauran kashi 30 ɗin a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana ban digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu.
To me kuke jira? Lokacin ya zo, ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatunka yanzu yanzu.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙawata, manta da maganar Yarima. Duk wata damuwata tana gushewa ne nan take a duk lokacin da na saka tuwon Mai Kwabo Masalina a gabana, haɗin garin masara da alkama. Loma ta farko, sa nishaɗi. Loma ta biyu, sa murmushi. Loma ta uku, sa ƙoshi. Loma ta huɗu, sai hamdala. Ƙawata, ki gwada garin Mai Kwabo Masalina. Ba iya tuwo kaɗai ake amfani da shi ba, har da waina da kuma sauran dabarunmu na mata.
Mai Kwabo Masalina, tabbataccen inganci.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Shigo. Zo ki kalla. Wannan kujerun sun miki? A canza su ko?
Sun yi mana. Ka san ni ba 'yar babban gida ba ce. Komai a gidan nan burge ni ke.
No. A'a Balaraba. Kar ki sake cewa ke ba 'yar babban gida ba ce. Ai gidanku babban gida ne. Kuma iyayenki ai manyan mutane ne.
A'a, haba dai.
Eh mana. To banda abinki ma me girman gida? Ai ni a gani na girman gida shine a samu iyaye masu kirki, masu ilimi da tsoron Allah. Ba wai wanda suka tara abin duniya ba. Ina akwai ayar nan da Allah yake cewa wanda ya fi kowa daraja da kima a wajen shi shine
wanda ya fi jin tsoronsa ba?
Good. To ko kefa kin ga yana nufin cewa duk wani mai kuɗi ko wani matsayin mutum ba shi ba ne girma a wajen Allah. Tsoron Allah shine komai.
Haka ne?
Da kike mu. Kujeru dai sun yi ko?
Sun yi kyau.
Mu je kicin. Yawwa. A'a. Wa'annan da yake kika kwaso su ko? Duk sai kin faɗa mu amfanin su.
Kaga wannan Dahir Curry ne. Da shi nake girki a gidanmu, shi yasa na kawo shi nan in jarraba maka ka ji yanda yake. Wannan kuma na san ka san menene shi. Golden Penny mayonnaise ne, kuma ka san is the best.
Balaraba.
Hubbi? Ashe haka kake da fara'a? Kar ka so yanda murmushinka yake da kyau da kuma ɗaukan hankali. Tun da Allah ka daina wa mutane baƙin cikin wannan fara'ar naka. Murmushi da ba sakin fuska kamar sadaka ne.
Shikenan Balaraba. Amma kin san wallahi ina son ki. In kin san irin farin cikin ma da nake ciki ko? Ni ban ma taɓa sakin fuska irin na yau ba. Gaskiya mallakar ki da na yi tamkar kamar an ban kyauta a
To, Allah ya sa dai ka canza a hakan har abada.
To, yanzu me za mu yi? Girki zaki?
Eh mana, zan yi girki in jarraba maka wannan Dahir Curry saboda na san zaka ji daɗin shi sosai.
Bayan duk abincin da aka dafa. Akwai abinci fa da aka dafa na biki. Mu je kawai mu samu wani.
To. Wannan ɗin dai.
Balaraba kenan.
Wata rana ba mu ne ba, wata rana ba mu
Wofi.
Menene wai?
Rabo sai mun zauna, inda rai da rabo sai.
Tun ɗazu kike ta fesa min turare fa, kin fesa min turare ya fi so 10. Wani irin ƙanshi kuma kike so na yi? Dan Allah ki bar ni haka.
Ina son in rikita hancin maƙiya ne saboda ma su kasa gane wani irin turare ka fesa.
Shikenan, fesa. Ƙara san ma da shi kawai a jikina. Shikenan.
Kai kyau. Kaga yanzu hancin maƙiya da idon maƙiya an yi maganin su. Kaga yau zaka koma aiki kuma kowa zai so ya ga irin fitan angwancin da zaka yi.
To shikenan, zan dai iya tafiya yanzu ko?
Mu je in raka ka, kar ka yi latti.
Kin san sati 3.
Sati 3 aka yi.
Sati 3 da zaman mu kenan ba a matsayin mata da miji. Amma kin yi haƙuri da ni ya fi so 100. Tsawa, tsaki, ƙyaliya, babu abin da ban nuna miki ba. Amma ko a jikinki Balaraba.
Tunda masoyina ne kuma mijina, ai hakan ba ƙasƙanci ba ne.
Kin san me zaki min? Faɗa min abin da ke so na miki ki ji daɗi.
Nasiha ɗaya da kuma roƙo ɗaya nake so in maka, amma bana son ranka ya ɓaci.
Ina jin ki Balaraba.
Nasiha ɗaya ce. Irin nasihan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani sahabinsa lokacin da ya zo neman nasiha a wajensa.
Ai na san wannan. Abbanki ya karantar da ni hadisin nan.
To ai tunatarwa ne, yawanci akan yi karatu sai a manta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce a rinƙa tunatarwa, saboda tunatarwa tana amfanar da mumini. Da za a ji karatu ba tunatarwa, da karatun zai zama bashi da amfani.
To kin shiru, ci gaba da tunatar da mu Balaraba.
A yanzu da za ka fara fita aiki, za ka haɗu da mutane da yawa. A cikin abokan aikinka akwai masu hali iri-iri. Don haka ka kasance mai haƙuri kuma kada ka yi saurin fushi.
Balaraba kenan. Baki san wani kalan 'yan iska ba ne a wajen aikin nan. Shi sa kinga ni ban taɓa ma fitowa daga wajen aiki ba raina bai ɓaci ba.
To ka gwada mana, ka je ka dawo ba a ɓata maka ba, kai ma baka ɓata wa kowa ba.
Shikenan, zan gwada. Eh, akwai wani roƙon ne kuma me kike so?
Ina son mu je gidan yayata Laila mu ziyarce ta, mu sasanta tsakaninku. Ko kuma na kira ta ta zo ku yi sulhu, don ina buƙatar ta a rayuwata. Ina da buƙatar ta kusa da ni, saboda tana da matuƙar muhimmanci a rayuwata.
Sai na dawo.
Dan Allah kar ki bata min rai mana. Kin ga kake sake zuwa mana lamarin wannan yayar taki. Me da ko wani maganan wani batun wani Laila kuma? Kisa har yanzu ban huce ba akan abin da ta min lokacin bikin mu? Kin ga kamun wani magana duk kin bata min rai ma ni ba.
Bye bye. Ka je ka dawo, ai na koyi zama da kai. Za mu daidaita.
Ango, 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 ango!
KB manyan arna, ya ne?
Lafiya lau, ya amarya?
Lafiya kalau. Ya.
Lafiya lau. Fusataccen ango.
Me wani fusataccen ango kuma?
Fusatacci mana. ITG ya gaya min tsab yadda ta kaya. Amma tunda na ji ka shiru. First week, second week, third week na ce alhamdulillahi. Allah ya amsa addu'ar mu. Allah ya haɗa wannan fusataccen mutumin da wacce za ta ladabtar mana shi a gida.
Amma ka san ko KB, honestly speaking, ka na yi sa'ar mata. Balaraba tana da haƙuri. Gaskiya na samu abokiyar zama wanda ta dace. Kai ka bari, kai ka bari, kai ma ka shigo.
Kai, kai, ya.
A'a.
Ina maka.
Sa.
Maka da.
Okay. Ba su yi aikin nan ba.
Suwa kenan?
Suleiman da Esther.
Ok. Saboda suna ba aikin?
No sir, amma ka san a ƙarƙashina suke sa kamar inda nake a ƙarƙashin ka. Kuma ai yanayin inda ka assign min wannan aiki, ni ma haka da delegating aikin na akan su. San nisa ba sai.
Ok. Saboda kai baka da lokacin yin aikin kenan ko?
No, haba sir. Sir, ka fa san yau ne fa na dawo aiki. Kuma ka bani aikin ne dab da lokacin da zan tafi hutu na ɗaurin aure na. Kaga dole nemi wanda za su taimaka min. I'm sorry, sir.
Look, Faruk, lokacin da na baka aikin nan ce maka ne kai aikin nan cikin sauri ka kawo mu. Saboda deal ne aka bamu mai daraja. Muddin ya collapse, to ina mai tabbatar maka cewa za mu yi mummunar asara. Gashi yanzu rashin yin aikin a cikin lokaci sun fara turo mana da reminder. Saboda suna so su ji daga gare mu. Muddin ba mu tura musu breakdown din ba, to ina mai tabbatar maka da cewa za su yi karɓar aikin nan a hannunmu. Wa ya ja mana? Gaskiya Faruk, I'm totally disappointed. Yanzu wannan abin da baka yi ba, duk wata matsala da muka samu, to Allah sanadi kai ka jawo mana.
Me ya faru ne wai? Ya ake ba aikin ba ne?
No, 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 no. Kai, kana ina ne? Ku zo, ku zo ofis ina yanzu nan kai da Esther. Aikin da na baku ina dab da tafiya hutu. Na ce muku kuma idan kuka gama ku je ku nuna wa MD. Idan har akwai gyara ku turo mini gida. Me yasa ba ku yi ba?
Sir, Esther na barwa aikin ganin ta fi ni sanin yadda aikin yake.
Talata mun shi. Gafara can banza sha sha sha. Esther na ba aikin ku ko biyu na ba aikin.
Sir, wallahi ƙarya yake, he's lying. Ran da ya kawo aikin ce masa nai mu samu wuri mu zauna mu yi wannan aikin. Sannan muka sa ranar da za mu yi kuma sai bai zo ba. Bayan haka kuma.
Kuma ki dala. I'm putting both of you under review. Sakaru kawai. Ko daga ina ake kwaso irin wannan mutanen?
Duk laifinka ne da Allah Suleiman, kai ka san mutumin nan yanda yake. Abu kaɗan ma rikicewa yake yi, balantana wannan babban aikin da ya bamu muka kasa yi. Abeg get out.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000. Wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000. Wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000. Wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000. Sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
A lokacin yaƙin neman zaɓe, kowane ɗan takara yana kirarin cewa domin talaka yake yi.
Wasu ma ko a fosta sai kaga ana rubuta musu jagoran talakawa.
Kafin ka kira kanka jagoran talaka, ya kamata ka san wane ne talaka, kuma ta yaya ake taimakon sa.
Idan baka san wannan ba, ka tambayi gwamna Uba Sani.
Talakawa suna tare da Uba Sani. Uba Sani yana tare da talakawa.
Talakawa sun san Uba Sani. Uba Sani ya san talakawa.
Talakawa sun zaɓi Uba Sani. Uba Sani yana sakawa talakawa.
Mafiya yawan talakawa ba a birni suke ba, kuma sun dogara ne da noma.
Hatta mutanen birni sun dogara ne da abincin da mutanen ƙauye suke noma saboda muhimmancin noma.
Uba Sani ya san haka, wannan ya sa ya mai da hankali wajen wadata manoma da taki.
Gwamna Uba Sani ya yi rabon taki irin wanda ba taɓa yin shi ba a faɗin jihar Kaduna, kai da ma kowace jiha a faɗin arewacin Najeriya.
Zakaran gwajin dafin gwamnoni Uba Sani ya raba taki kimanin tirela 500 ga manoman jihar Kaduna.
Kyauta, kyauta.
Kyauta, kyauta. Sama da manoma 100,000 ne suka amfana da wannan taki.
To gashi kuma yanzu ya zama gwamnan raya karkara da birane.
Musamman noman rani, ya ba mu taki daga rani, muna ce masa mun gode. Gashi nan yau kuma an kira mu domin mu daɗa waɗannan ayyuka, muna ce masa mun gode.
Noma ya bunƙasa, amfanin gona ya ruɓanya daga yadda aka saba samu.
Manoma sun wadata da gwamna Uba Sani da manoma kowa yana farin ciki.
Wanda ke babu abin da za a ce ma gwamna da gwamnatin shi sai dai mun gode ƙwarai da gaske.
Wannan gwamna na bawan Allah ne, mai son ci gaban jihar Kaduna ne. In Allah ya so ya ja, kamar yadda muka taru haka za mu taru nan da shekara 2 mu ƙara mishi murna na sake komawar shi in Allah ya so ya.
Shugaba mai kishin talaka na gaske shi ya fi sanin ɓangarorin da talakawa suke buƙatan a kawo musu ɗauki.
Ya raba taraktoci da sauran injinan aikin gona wa manoma masu tarin yawa.
Manoma a jihar Kaduna sun yi babban kamu.
Suna alfahari da yacce suka yi dacen gwamna.
Mata ke da gidan biki, an haɗa taron arziki, suka ce in dai suna nan gwamna baka tozarta ba.
Gwamna ba mu da korafi.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Sa, na zo na baka haƙuri ne sa.
Akan me?
Akan aikin da aka samu akasi a kai. Amma yanzu zan je na zauna na yi aikinsa. Ba zan ma bata lokaci ba.
Kaga, ka bari kawai. Tunda mun baka baka yi ba ka je kana sha'aninka, to ka bar shi.
Amma sa, aikin ofis ina ne, ni ya kamata dama in yi.
To ka ƙi faru. Mun baka aiki ka je ka jibge shi. Ka tafi can kana sha'anin aurenka. To kuma ka gama sha'anin aurenka, ka zauna a gaban matanka. Ko me kake mata oho? Ka bar mana aiki a jibge.
Haba sa, but that's not fair. Na maka bayani, yara na ne na ba aikin. Su ne ba su yi ba, su suka yi disappointing ɗina.
Kai kuma kai disappointing ɗin mu ba? Don haka da Allah Faruk ka tafi kawai. Wannan aikin da zan sa wani babu komi.
Sir.
What?
Sir, please, please allow me to do my work.
Faruk, na ce ba za ka yi ba. Ko ka yi aikin nan ma ba zan yi amfani da shi ba. Muna da expert da yawa akan field ɗinka. Saboda haka zan ba wani ya je mana wannan aikin.
A haba sa, idan aka haka ai ba kyauta min ba. Wannan aikin ni ya kamata na yi shi. Kai ka sani sa.
Faruk, ni kake mun tsawa kake mun irin wannan rashin kunya? Na ce ba za ka yi ba. Na ce ba za ka yi aikin ba. Wanda kake ji da shi ne?
Ban gane ba.
To ba za ka yi ba. Na ce ba za ka yi aikin ba. Duk abin da ka ga dama ka je ka yi. Ko dan kawai kana takaman ubanka wata tsiya ne a wannan kamfanin za ka yi mana rashin kunya. Who are you?
Kai yaya ne sa? Me yasa kake ɗauko mahaifina ne a cikin wannan magana?
Faruk, ni kake min wannan tsawa?
An maka tsawon. Kai ɗau duk matakin da za ka ɗauka kaina.
Kana cikin hankalinka kuwa?
Kai ne baka da hankali. Ta yaya za tun ɗazun biyo kai ina ta babba ka haƙuri ina ma bayanin abin da ya faru. Kana ta magana banza kuma ka sani.
Kar ka kuskura ka ƙara maganar mahaifina cikin wani abu.
Faruk, lafiya kake wa MD tsawa?
Dalla kaka damin dala.
Faruk, zan nuna maka matsayina. Mutumin banza, mutumin wofi, wanda bai san darajar mutane ba. Ko mahaifinka ma ba ka ganin darajar shi.
Kai! Me na faɗa ma? Na ga maka ka kuskura ka ɗauko faɗa cikin maganar.
Faruk, ku tashi mana. Mana Faruk mana. Haba Faruk, ya tsaya. Haba Faruk.
Kana hauka ne? Kana hauka ne?
Listen to the greatest
Ganin iska? In bai sun kusa ba, wanda zai kashe shi ne a banza ka ji dukan da ya
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ka bari. Me haka ne da Allah malam? Me haka ne da Allah? Kai ana ma magana ba ka ne.
Ki ba ni abinci da dole sai na ci zan rayu, wallahi ƙarya yake yi.
Ina Haba Faruk, da Allah, me haka?
Warkar da wani kamfanin ba.
Ka san zuciyar MD, me yasa ka bashi ansa? Kai haƙuri mana.
Ba wani haƙuri da Matakin da zai ɗauka kaina.
Za ka me ba za ka yi haƙuri ba ne? Ka bari mana. Kai haƙuri.
Duk matakin da ya ga dama ya ɗauka kai.
I Okay, I understand.
Wallahi duk matakin da zai ɗauka.
Mu je mai da kai gida, mu je.
Mu je. Na bace ka
Ka bari zan ɗauko in kawo ma. Mu je ka shiga mota, mu je. Mu je ka shiga mota. Ba haka ake yi ba, haƙuri ake yi. Shiga mota da Allah. Mu je, mu je, mu je, mu je da Allah. Haƙuri ake yi, ba komai ba ne. Mutum zai ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa. Bai kamata ka biye shi ba. Shi zuciya kai zuciya.
Kuskure ne, an riga an samu akasi a kai, amma kai ka sani, kowa ya sani a wannan wurin. Na san kan aiki na, na iya aiki na. Aiki na tsakani da Allah nake yin shi, amma mutumin na haka ya dinga min magana.
Haba Faruk, kai haƙuri mana. Yanzu gashi har ka ciji leɓen ka yana jini. Gashi da Allah ka goge.
To ina ruwan shi da abba na? Ina ruwan shi da abba na? Me yasa zai sako shi cikin wannan magana? Kai ni ina kamar da ni, kamar da ni wallahi, kamar da ni kawai sai na yi maganin wannan ɗan iska.
Ka fa kwantar da hankalinka, ni fa ba zan mai da kai ba. Kuma wannan fushin kama dina shi, kar ka shiga gida kana wannan babbataran. Ba daidai ba ne. Allah yana tare da bayinsa masu haƙuri, kawai ka yi haƙuri. Abu ya riga ya wuce, ya wuce, kawai ka yi haƙuri. Kai haƙuri.
Ka ƙyale ni kawai.
Calm down, calm down, dan Allah ka yi haƙuri. Ya wuce.
Dan in sadu da Hudu Gadar Gaya. Alhaji Hudu Gadar Gayan. Kai.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi. Allah ya kiyaye mai tsotsayi a gidan nan. Wannan huci? Wai! To Allah shi kiyaye.
A'a, Hubbi, yaushe ka shigo ne? Ya aka ka dawo da wuri? Na zaci. Subhanallahi. Hubbi, me ya faru da kai? Me ya same ka? Ciwo ka.
Kar ki kuskura ki taɓa ni! Kar ki kuskura! Me haka?
Sorry, don Allah ka yi haƙuri. Amma me ya same ka?
Wai ba za ki ƙyale ni ba ne? Ki bar ni, ba na son kowa kusa da ni, Balaraba.
Dole na kasance da kai. Dole na san me ya faru.
Dole! Dole! Dole ki sani ko? Dole ki sani. Look Balaraba, kinga. Idan na ce mutum ya ƙyale ni, zai fi kyau ya ƙyale ni. Ba na son kowa kusa da ni. Kan sake jin muryanki.
Ba ka son kowa kusa da kai? I'm your wife, Faruk.
Wai ba ce ki bi ni ba ne? Kar ki biyo ni, Balaraba. Kar ki kuskura ki bi ni.
Balaraba, Balaraba.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku, musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.